Allah, Allah ya so shi, ya so bayan Allah, Allah ya ba shi ceto, ya ceci bayan Allah, Allah ya girmama shi, ya karrama bayan Allah. Duk abin da kaga wani ya samu, ya samu ne ta wasan manzon Allah. Ba a hawa hurumin shi, ba a hawa hurumin shi. Allah rantsuwa ne na Ubangiji, daga kan shi magana ta ƙare. In ka ji ana ƙurin kus, to Annabi Muhammad kenan. In waliyi ne kai, to wilayarka cikakkiyar nasaba ce da ita da manzon Allah. Dalili ko dan shi aka baka, dan shi aka baka. In ba annabi ba wanda zai samu wani abu. Ba da barin annabi ba, ba wanda zai samu wani abu. Ba ma isar balle masu isa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ake samu har a wuce. Shehul Islam yake cewa yahuzu muhibbul Mustafa ma yarumu. Muhibbul Mustafa, lallai mai san annabi to yahuzu zai samu ma yarumu, duk abin da yake nema. In kana son annabi sai ka samu komai, in ka ƙyale annabi kuma ka rasa komai. Shi yasa shi bin sa ake duka, bin annabi ake duka. Ba a bin annabi irin bin nan na ka tafi ka waiwaya. A'a, in ka juya su ɗaya to halara ta juya masu ba adadi. Ba wanda aka ce ka rufe ido ka bi sai Annabi Muhammadu. Wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Babu mai wannan tambarin sai manzon Allah. Duk wanda ka bi shi ma makaho ne, shi ma makaho ne. Duk wanda ka bi makaho ne, saboda akwai inda zai je ya tsaya sai an je an kai shi. Ko babu? Duk inda ka je to akwai inda zai je ya tsaya sai an zo shi ma an riƙe hannunsa. Wane ne zai tafi direct? Wane ne? La ilaha illallah. Kai ba ka jin daɗi in ka tuna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi ne manzon da aka turo maka? Wannan kadai ga mai hankali ya ishe shi gane Allah ya mai bai wanda baya bin Allah ba shi. Kawai ka tuna annabi shi ne manzanka, dalilin shi ka zama khairu ummati, har za ka yi shaida ga wasu al'ummatai. Shi kuma lokacin da bayi suke musa ma abin da Allah ya alkawari zai musu, shi zai ba da shaidar Allah. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Man la ilaha illallah. Allah ya tara girma da isa ga manzon Allah. Wallahi, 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 ɗugu ɗugu na daraja ka nasabta mallakarta ga wani abin halitta a karan kansa, to ka halaka. Ɗugu na daraja ka ce ga wani mai daraja wanda isassa ce ta bashi wannan darajar, to ka halaka. Fa ayu jami'in rusuli ayu Muhammad, fa minhu ilaihi kullu sha'anin mu'ammam. Kai mawahib rabbul arshi aha Muhammad. Duk baya bayan Allah manzon Allah ne. Kamanta shi ne Alƙasim, Allahu muɗi shi Alƙasim. In ka tattare shi kuma a jimlace shine rahmatul lil alamina. Iskan nan da kake sha dan shi ne, motar da kawo ka zo nan dan shi ne, babur ɗin da kawo ka zo dan shi ne, gadon da kake kwanciya ka ji daɗi dan shi ne, fankar da kake shaƙa ka sha iska dan zafi dan shi ne, abincin da kake ci ka ji ɗanɗano dan shi ne, yadda kake ake ma karatu ka fahimta ka gane dan shi ne, ka samu hankali dan shi ne. Duk yadda ka zama dan annabi ne. Masoya annabi, mu dawo da hankalinmu, tunanin kanmu ya koma ƙwallo. Wallahi Allah bai kamar manzon Allah ba, kuma Allah ba zai kamar annabi ba.
kuma zai ba,
Ƙololuwar abin da Allah yake da shi ya bamu duka. Kat Allah ya ƙura akwati na daraja kuma ya ba mu. Shi yasa Allah yake ƙara jin kullum yake cewa wa'alamu wa'alamu anna fikum rasulullah. Ku sani, ku tuna, a cikin ku akwai wani masanjan Ubangiji, Muhammadu Rasulullah. Allah ya ƙara wa annabi girma da daraja da buwaya. A mayar da hankali da kyau, a mayar da hankali da kyau, a tsaya a kan layi. Babu wata mafita sai wannan annabi. Duk wata biye-biye, to a biye-biyen za ka ƙare. Allah ba wanda ya sani sai manzon Allah. Sai wa? Sai wanda ya kula annabi. Mai mutunci a gurin Allah annabi, sai wanda ya mutunta annabi. Mai girma a gurin Allah annabi, sai wanda ya ga girman annabi. Mai isa a gurin Allah annabi, sai wanda ya yarda da isar annabi. Yanda ka kalli annabi haka Allah zai kalle ka. Allah ya ƙara annabi girma da daraja da buwaya. Allah ya bar mu da sayyidul anami. Ubangiji, irin abin da ake ba masoya manzon Allah, Allah ya ba mu. Irin yarda da Allah yake ga waɗanda suke ƙaunar annabi, Allah ya yarda da mu. Allah ya amince mana ƙaunar manzon Allah. Allah ya lamunce mana ƙaunar annabi. Allah ya kulla alaƙar mu ta zahiri da baɗin da sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقدار العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وصلى اللهم على سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.